سلام عليكم تحيتنا، تحية إسلام من ربنا، فعند اللقاء نحيي بها، وعند افتراق فهي قولنا، بها تختتم صلوات لنا، فنعم الصلاة بها فوزنا. تحيات أهل الجنان الرضا، فيا رب طيب بها نزلنا. وقال النبي عليه السلام: فأفشوا السلام فذا فضلنا. يسلم صغير على من كبر، فقد أدبانا به ديننا. سلام سلام لأهل السلام، تحية إسلام من ربنا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mai yan uwa masu albarka, barka da saduwa a daidai wannan masallaci mai albarka, masallacin marigayi mai girma Sarkin Kofan Zazzau, Alhaji Dambo Mai Sa'a, Ubangiji Ta'ala ya gama ransa da gafara. Don ci gaba da karatunmu na mako-mako a yau yammacin Alhamis, daren Juma'a, don ci gaba da karatunmu na mako-mako cikin littafin da mai albarka mai suna Kitabu Tauhid na babban malami Fadilashi Sheikh Dr. Salihu Al-Fawzan Al-Fawzan. Idan ba a manta ba, satin da ya gabata, kamar yadda wanda suke bibiyan karatun suka sani, muna cikin babi na farko. A cikin babi na farko, malam ya ambata mana dalilai da ababen da suka sa ɗan adam ya tashi daga asali ya koma wani abu daban. Bayan da Allah ya halicce shi akan fitira, ya zo tafiya ya tafiya ya juye daga wannan fitira, daga wannan nurul fitira da nurul wahayi da ya samu, da suka haɗu suka samar da ɗan adam nagartacce, ya koma ya fara ya koma cikin shirka. Mun ji malam ya kama mana magana akan wannan, sannan kuma ya kama mana magana akan ita shirka ɗin kuma. Wannan shine fasali na biyu, yake magana akan shirka, ma'anarta da kuma nau'o'inta. Wanda karatunmu da ya gabata mun yi ɗan haskawa ne bisa alaƙar da muke da shi a karatun da muka yi a wancan sati, wanda ya magana akan shirka da nau'o'inta, musamman a ɓangaren abin da shafi jalabi da kuma dafa'i, nema dacewa da tagomashi daga Allah da kuma tsari da kariya, wadda mutane yau sun ruɗe, sun juye, sun koma suna nema a gurin wani wanda ba Allah ba, sun koma zuwa ga buraye da layu da wasu ababuwa dai da aljannu da dukkan wani abin da ke da mata da kama da irinsu, wanda asali Allah maɗaukakin sarki bai sanya dukkan wani abin da ɗan adam ke bukatuwa a hannunsu ba. Yau sai mutane suka makance, suka ɗumauce, aka koma can, ana ganin ita ce ma hanya wadda take shortcut ta fi saurin kullewa. Mun ji abin da malam ya gaya mana dangane da su, sai muka shiga cikin taska na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya girke ya ce mu karɓi addininmu da rayuwarmu a ciki. Muka haska hadisai da suka tabbata daga sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da waɗannan bukatu guda biyu, dafa'i da jalabi. Yau za mu tashi alkismu thani. Wayannan suna da alaka da me? Da qismul awwal, shirkul akbar, babban shirka wanda ke fitar da mutum daga cikin musulunci. Malam ya ga mana bayani akan haka. Yace alqismu thani Yace kaso na biyu na shirka, yace mina shirkil asgar, shine kaso na biyu daga cikin shirka ƙarami. Bayan ya kawo mana kaso na farko, shine shirkan da ya ƙunshi rantsuwa da wani Allah maɗaukakin sarki da abin da ya kama da haka, wanda su suka ƙunshi lafazi da abin da ya kama da haka a ƙarƙashin kaso na biyu na farko a cikin nau'i na biyu, shirkul asgar ɗin, shine malam ya ce shirkul khafi. Wancan wanda suka ƙunshi lafuzza ne da ayyuka, wanda ake rikan wasu abu ba sababi wanda Allah maɗaukakin sarki bai sanya su sababi ba. To nau'i na biyu na shirka ƙarami shine ya ce shirkul khafi, shirka wanda yake koyayye, wanda ita ba a gani, ba ta fitowa ƙarar, ba ta bayyana, sai dai matsala ce wadda take hawa ko take dacewa da ibada wanda suka shafi zuciya. Maratib na ibada guda 15 ne, kamar da Ibn al-Qayyim ya tabbatar a cikin littafinsa Madarijus Salikin. Sai kasa su: akwai abin da ake cewa wajibi, akwai mustahabi, akwai haramun, akwai abin da ake cewa makaruhi, akwai halas. To ibada wanda suka shafi zuciya suna da waɗannan hukunce-hukunce guda biyar. Ibadu da suka shafi gaɓuɓɓa suna da waɗannan hukunce-hukuncen, suna juya akan su ne waɗannan hukunce-hukuncen guda biyar. Ibadu wanda suka shafi lafazi su ma suna juyawa ne akan waɗannan hukunce-hukuncen guda biyar. Shine in ka haɗa sai ka samu guda 15. Kenan akwai ibadar da da zuciya ake yi, wadda kuma in ba da zuciyar kai ba baka yi ba. Akwai ibadan da harshe ake yi, in ba kuma da harshen kai ba kai da zuciya bai yi ba. Akwai ibadan da da gaɓuɓɓa ake yi da gangan jiki, wanda idan ba da gaɓuɓɓan ka kai ba, in kai da zuciya ba ta yi ba. Ba da misali, aikin hajji za ka yi da zuciya ko ba ka iya ba? Kana nan za ka iya yi da zuciya ko ba za ka iya ba? Eh, aikin hajjin misali, zuciyanka za ta sawwala, ai ga ka can ko ka je ka sauka a Jidda, ka ɗauki harami, ga ka can ka tafi kai sa'ayi, ka yi waye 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 waye. Musamman ma ga wanda ya yi, eh, yana zaune a zai dinga sawwala ba, ai gashi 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 ko. To ba ina cewa ne ya halasta ka yi da zuciya ba. Kenan za ka yi sawwalawa ka yi da zuciya, amma ya yi bai yi ba. Amma zuciyanka za ta tafi Saudiya ta bi wa'annan matakan ka kafta yi, kuma ƙwaƙwalwanka tana sawwalawa, ga kanan ka yi, ga kanan ma, ga ka can ma kana shan ruwan Zamzam, ga wani askare nan ma ya tare ka ko misali, duk za ka iya kawo imagination. To amma in ba da gaban ka yi ba, bai yi ba. Kamar yadda shi kuma ibada da ake da baki, babu wani matsayi da zaka kai ka ce za ka yi da zuciya ta yi, biyuwa. Ka ce za ka yi istighfari sau miliyan 3 bayan su bahi kafin gari ya sha, a ce ai ku kun wuce ko su sun wuce wannan matsayin da za ka yi da baki, ai da zuciya suke kawai. Sai ka sawwala ka yi 1000 ka make, ka yi 100,000 ka make, ka yi miliyan 1 ka make, shikenan. Wannan ai tatsuniya ne kawai. Sai harshenka ya juya ya furta. Ibn al-Qayyim yake cewa sai kwakwalwanka ma ta hararo abin da kake faɗe, ba kawai kana faɗe kwakwalwanka na wani wuri ba. To duk wayannan su ake ce ma ibada, wanda kowanne yana daga inda yake fitowa. In bai fito daga babbugansa ba, inda ya kamata a yi shi ba, to bai yi ba. Shi yasa a irin wannan munasaban mukan yawan jan hankali a lokacin da mutane suke sallah, a lokacin da ake sallah a asirce, kaga mutum ya tsaya gum da bakin shi, kaga bakin a ne, kuma wai karatu yake ko tasbihi ko tahiya. In ka lura da bakin shi ba, leɓen shi baya motsi ba. To ya mutum zai yi? Babu bayan da za ka yi furuci sai harshenka ya motsa, leɓenka sun motsa. To kaga suna yin karatu da zuciya, suna yin tasbihi da zuciya, suna yin ababuwansu da zuciya, wanda kuma nan ba mahallin zuciya ba ne, mahallin mai harshe ne. Kaga sai mutum ya zo yana tunanin ya sallah ya tashi famfar, saboda bai yi yadda sallah ya kamata a ce an yi ta ba. Allah ya tsare mu.
Malam ya ce shirkul khafi ita ce shirka karama, wa huwa shirku fi iradati wan niyya, ita ce shirkar da take shiga cikin mai manufa da kuma mai niyyanka, dalilin da yasa za ka yi aikin da kuma nufinka da yin aikin, shi ake ce ma shirkul khafi. Ita ce nau'i biyu cikin shirkul asgar, wanda ita ba a ganinta, ko ana gani? Ba a gani. Mu koma mu ɗauki wancan hadisin mashahuri, hadisin niyya, ko hadisin da malamai suke ce mishi hadisin muhajir Ummu Qais, cewa manzo Allah yake innamal a'mal binniyati wa fi riwayatin binniyat. Yace sani dai ayyuka sababinsu shine mene? Niyya. Kenan dukkan wani aiki suna tabbata ne su karɓa a gurin Allah. In ka koma ɓangaren fasaran da malaman a tauhidi suka yi niyya, shine suke cewa tamyizul amal bil maqsud. Me abinda zai bambance maka manufarka na yin aiki, shin kayi dan Allah ne ko dan wani? To idan ya kasance ka tashi yin aikin ba dan Allah kai ba, dan wani kai, shikenan daga nan kun raba jiha da Ubangiji, Allah ba zai karɓa ba, dan kai abin da ake ce mariya. Ta'ala ko yana cewa fa man kana yarju liqa rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Suka ce shirkan da Allah ke magana a nan shine riya. Dan duk wanda ya raye je mu gurin Ubangiji ranar gobe kiyama, Allah fatattakan shi zai yi. Duk ko wanda Allah ya fatattaka ya gama yawo. Dan Allah ta'ala zai ce ne ku tafi zuwa ga waɗanda su kuke musu riya da ayyukan ku, shin za ku samu lada a gurin su? Shi yasa hadisin yake cewa fa inna ma likulli imri'in ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi ko fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kana hijratuhu lid-dunya yusibuha aw imra'atin yatazawwaja wa fi yankihuha fa hijratuhu ila ma hajara ilayhi. Abinda hadisin ya faɗa kenan. Saboda haka yanzu me manufarka? Shi wancan muhajir Ummu Qais ya tafi hijira tare da sahabbai har ya tafi Madina. To amma duk wani matsala da aka samu ko duk wani jidali da aka fuskanta akan hanya, tare da shi aka sha duk wani wahalan hijiran, tare tafiya tare da shi, amma bai da ladan ko sisi. Me yasa? Saboda aure yake so yayi. Tace in kana so ka aure ni mu haɗu a Madina. Shikenan ya bi ayar. Wannan shi ya bata ne, ya bata hijiransa. To kaga ai ba a gani, abu ne wanda yake a zuciya. Saboda ka irada da niyya abu ne wanda yake aikin zuciya ne. Za ka yi niyyan, za ka yi danwa dan Allah. Me manufarka na yin aikin? Allah ya karɓa ya baka lada. Shi yasa manzo Allah yake cewa man sama Ramadan imanan, sai ya ce mene? Wahtisaban. Man kama Ramadan imanan wahtisaban. Malam ya ce kariya'i, kamar riya. Arriya suka ce kalma ne wanda aka tsago ta daga arru'ya, gani. Kenan ka yi abu don wani ya gani, ya ke ce mariya. Wani aiki ne za ka yi, asalin shi ibada ne, amma kai za ka yi ne saboda wani ya ganka kana yi sai ya yabe ka a kai, to shi ake ce mariya. Wasum'ati, da kuma jiyarwa. Misali, shiriya ya ƙunshi ayyuka ne wanda ake daga bubba, kamar sharan masallaci, gina masallaci ko gini, kau da ƙazanta akan hanya, abin da zai cutar da mutane akan hanya, da duk sauran wasu ayyuka da ake daga babban jiki, sallah yana ciki da sauransu. To wannan idan mutum ya yi dan a gan shi yana yi a yabe shi, to shine sai a ce riya ta shigo ciki. Sum'a kuma aikin da ba gaɓoɓi yake yi ba, in bakinka ne ke yi, ka jiyar. Misali, kana zikiri, misali, sai ka ji motsi, sai ka ƙara gyara murya, ka feƙe muryan don a gane kai ma ba dama ne. Kana karatun Ƙur'ani, manzala ya ce ku ƙawata Ƙur'ani da sautin ku. To amma kai sai ya zama ka ƙawata ne don a ce gwanin karatu ne, kana da murya. To shi ma sai a ce kayi ne don kayi ne don mutane su ji kana yi, to sun ji kayi. Akwai hadisi mai ban tsoro, hadisin Abi Huraira, Allah shi kara masa yadda. Wani daga cikin tabi'ai yake cewa ya tafi gurin Abi Huraira takanas ta Kano, ya niki gari, ya je samu Abi Huraira a matsayin shi na Amirul Mu'minin fil hadis.
Sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya tara hadisai masu yawa kuma yake badawa, ya ce da na je na gaishe yana zaune a jikin ɗakin Ka'aba, a jikin masallacin Annabi kai sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mutane sun yi dandazo a tare da shi, kowa yana fatawa, yana buƙata, yana kwasan ilimi. Ya ce sai na saurara, mutane suka yi rako-rako don in samu isa zuwa gare shi ya fahimce ni yadda ya kamata. Ya ce ina so ka bani labari, ka gaya mana hadisi ne da ka ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zauna a zuciyarka ba za ka taɓa manta da shi ba, wanda yake da matuƙar tasiri a rayuwanka. Abi Hurairah ya ce tabbas ko zan baka hadisi da na ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ba zan taɓa manta da shi ba, wanda yake da tasiri a rayuwa. Ni na gama wannan faɗe, kun san abin da ya faru? Abi Hurairah sumewa ya gau, sai sume. Me yasa ya sume? Saboda tsoro da razani da ke ƙunshi a cikin hadisi. Ya farfado ya ce zan gaya maka hadisi da na ji daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza kaza. Ya sake sumewa. Haka ya faru da shi ya so. A na uku ne da ya farfado sai ce na ji manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce za a zo da wasu mutane uku ranar gobe kiyama. Ɗaya mai dukiya, ɗaya makarancin Kur'ani, ɗaya jarumi gwarzo na gaya ma sarki. Ya ce za a zo da su ranar gobe kiyama. Allah zai ce a zo da su a fagen alkiyama ala ru'usul hala'iq. Allah zai kalli wannan makarancin ya ce kai na ya maka baiwa da tagomashin karatu da haddan Alkur'ani, ne maka wannan baiwan a rayuwanka na duniya, da ne maka baiwa ka haddace Qur'ani, mai kai da shi? Sai ce Allah na yi maka da'a da shi, na karanta ne tilawa ne har sauka su kaza ba adadi, ne tahajjudi ne kaza ne kaza ne kaza ne kaza. Duk zai faɗo irin ƙoƙari da faɗi tashin da yi. Ya ce kuma na yi ne saboda kai. Allah sai ce kazzabta, ƙarya kai, ba saboda ni kai ba. Mala'iku ma su ce ƙarya kai, ba saboda Allah kai ba, kayi ne dan a ce kai makaranci ne, kuma an gaya maka a duniya labarinka ya cika gari kai gwani ne, labarinka ya cika duniya kai makarancin Alkur'ani ne, an faɗa. Sai ya ce a zo da wanda yake jarumi. Ya ce Allah ne, Allah sai ya ce ne maka baiwa da sadaukantaka, kai sadauki ne, ana gaya na gaya ma sarki, me kai amfani da shi, me kai da wannan ƙarfin da na baka? Sai ce na yi jihadi cikin tafarkinka ya Allah, na kutsa fagen daga inda ya fi kowane hatsari ne nan suke shiga, na zubar da kan arna kamar yadda ake kakkaɓan mangwaro in ta nuna, na kutsa gabas, yamma, kudu, arewa, nan haka na bazala ƙoƙari has dan addinin ka ya tsayu, na yi ne kuma saboda kai. Allah ya ce kazzabta, ƙarya kai, ka yi ne dan a ce kai jarumi ne, kuma a duniya an ba da labarin ka cewa kai jarumi. Sai a zo da mawadaci. Allah ya ce ne maka baiwa na dukiya, me kai da shi? Ya ce ya Allah, dukiyar da ka bani na zama indararo ne, tana sauka badawa nake, na ciyar da ita kaman ba gobe fi sabilillah, na ba marayu, na ba gajiyayyu, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Zai faɗo ayyukan da ya yi da su, kuma na yi ne saboda kai ya Allah. Allah ya ce ƙarya kai, ka zabta, ƙarya kai, ka ciyar ne dan a ce kana da kyauta, kuma labarinka ya cika duniya, wani mai kyauta ne. Abi Hurairah ya sa hannun shi ya bugi kataran shi wannan tabi'in da ya zo yake mai tambaya, ya ce na rantse da Allah, yadda kaga haka ne maka haka, haka manzon Allah ya bugi katare na ya ce ya Abi Huraira, waɗannan su ne mutane ukun farko da za a fara darke da su a wutan jahannama. Su ne ukun farko da za a fara kai su wuta duk a fagen alkiyama. Kagar yan kenan, kagar ya ɓata aiki suke. Saboda haka kaga wannan shirka ne khafiyun, ba a gani sai dai an je wurin Ubangiji shi yake tantancewa. Shi yasa malamai suke cewa a rayuwanka na ibada akalla shekara 50 mu ɗauka, idan har ka ci sa'a ka yi ikhlasi na minti 5, ikhlasi ayyukanka ka yi don Allah, kana da garanti minti 5 ayyukanka na bauta da Allah, Allah ya karɓa ya rikodin, to ana sanya ka cikin lissafin wanda za su tsira. Abinda zai tabbatar maka da wannan, Abu Darda wata rana yake cewa inda ya san Allah ya karɓi nafilfilin shi, sallan shi raka'a biyu, da yana da tabbaci Allah ya karɓa, Ya ce da ya zuba ruwa ƙasa ya sha, ya ce da ya murna ya ji daɗi. A ce yana da tabbas nafila biyu Allah ya karɓa ya rubuta mishi a cikin ibadan shi a matsayin shi na sabbai masu imani first class. Ya ce da ya ji daɗi. Aka ce saboda me kake faɗin wannan maganan? Akan makalla ya ce ba ku ji abin da Allah ya ce ba, inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa ne daga masu jin tsoron sa. Ya ce ni na san ina jin tsoron Allah ne ko ba ni cikin masu jin tsoron Allah? Saboda tsoron Allah ina yake? Ai a zuciya ne, ba a goshi ba ne bare a ce ga yaran ta fito maka. To in har shi zai wannan, to me tunaninka da wanda ba shi ba kuma? Shi yasa Umar dan Khattab, Allah shi kara masa yadda, daga cikin addu'o'in da yake yana cewa Allahumma tahhir qalbi minan nifaq wa amali minar riya wa lisani min al-kadhib. Wannan addu'a tana da muhimmanci a rayuwar mu, mu dinga yawan maimaita su. Sallolin mu guda huɗu da duk munasibat na ibada da muka samu na addu'a, mu bijirar da su. Allah madaukakin sarki ya mana tawfiki, ya datar da mu da ikhlasi, saboda ababuwan su yi a hankali. Wannan shi ake ce ma arriya, shi ake ce ma as-sum'a, kai abu dan wani ya gani ya ba, kai abu dan wani ya ji ya yabe ka. Malam ya ce ka an ya amala amalan, kamar mutum ya aikata wani aiki ya taqarrabu bihi ila Allah, wanda asalin aikin neman kusanci da shi ake zuwa ga Allah madaukakin sarki, kamar da hadisi ya tabbata, hadisul qudsi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Ubangiji ta'ala yake cewa yake cewa man adali waliyan faqad mi azantuhu bil harb, ko ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya ko mimma aftarabtuhu alayhi. Bawa na bai kusanta zuwa gare ni da wani abin da na fi so face abin da na farlanta masa. Saboda haka abin da Allah yake so ka fara yi shine abin da ya wajabta maka, kaka dozartar da shi. Yace wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil, bawa na ba zai gushe yana kusanta zuwa gare ni ba da nafilfili, ƙari kenan akan wajibai, abin da suke wajibai. Yace har sai na so shi. To asalin aiki ana yi ne don neman kusanci zuwa ga Allah. Shi yasa duk sallan da zaka yi da azumin da duk wani ibada zaka yi ne kana hararo cewa Allah maɗaukakin sarki ya karɓi aikin, ya madalla, ya murna da kai, ka samu kusanci zuwa ga Ubangiji ta'ala, ta yadda Allah maɗaukakin sarki zai lulluɓe ka da rahaman shi ranar gobe kiyama. Allah ya lulluɓe mu da rahamansa. To kaga in muka fahimci wannan, to kaga zancen ka tunanin cewa ai kai kayi aiki har ma kana bin Allah bashi. Akwai masu faɗin wannan magana, su sun aikinsu ya kai geji, yanzu ma bashi suke bin Allah, saboda tsaban rashin saiti da rashin hankali da rashin sanin nasoshin Qur'ani, nasoshin shari'a. Ina ce hadisi ya tabbata, manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa za a zo da wanda yafi kowa ibada a duniya, a zo a ce to kai shiga aljanna saboda rahman Allah. Yace ina, duk wannan tsumin aikin kuma a ce saboda rahama ne? Allah ya ce shiga saboda rahama. Ya ce ga aikin nawa, shi na ganin aikin shi kawai zai shiga. Sai a zuwa ɗauko idon shi kwara ɗaya, a rinka ciro ni'imomin da Allah ya mishi a ido kwara ɗaya, ana zaro aikin shi ana ajewa a gefe. Ba zai aune ba sai ga aikin sun ta san makarewa, ni'iman ido ɗaya ba a gama da shi ba. To me ka biya Allah? Sai ya bara, sai ya sunkuya, ya ce ya Allah a kai ni aljanna saboda rahama. Da yake kuma Allah gafurur rahimu ne, Allah rahimu ne, shikenan ya ce a kai shi aljanna. In ni ne ko kai, ya ka ce ai sai an kai ƙarshe, ko ba ka ba ne? Allah kuwa aka ce ai sai an kai ƙarshe, ai tun da ka tsako tsuntsun da ya jawo ruwa, ruwa ya masa duka. To in har muna fahimtar nassoshin shari'a, muna gane wane ne Allah, to wasu maganganun da zaka ji ana faɗansu, zaka gane masu faɗansu ma wallahi ba su san wane ne Allah ba, ba san waye Allah ba. Allah ya tsare mu. Malam yake cewa yuridu bihi thana'an nas, ka an ya amala amalan, kamar mutum ya aikata wani aiki ya taqarrabu bihi ila Allah, yana neman kusanci da wannan aiki zuwa gurin Allah madaukakin sarki, amma sai ya zama yuridu bihi thana'an nas, abin da yake manufarsa da aikata wannan aiki shine yaban mutane alaihi a gare shi, mutane su yabe shi. Yace ka an yuhsina salatu, kamar ya ƙawata sallansa, ya kyautata, ya cika ruku'i, mai miƙa bayan nan sosai, ya tsaya kafansa sai ta faɗin kafansa faɗin kafaɗansa. Haka ake so mutum ya tsaya, faɗin kafanka faɗin kafaɗanka. Duk in aka yi tsayuwa a wannan sahun to ba matsatsi, za a zauna tsayuwa normal, ruku'i normal, sujada normal, zama normal. Amma aka samu akasin haka, to shine za a yi turmutsutsi a lokacin da ake sallah, saboda faɗin kafaɗanka iya faɗinka kenan.
To in ka buɗe kafanka, faɗin kafaɗanka, to babu inda za ku matsi a cikin sallah ko a wani gaba ne. Balle har wancan tanajin da mai ahalari ya maka cewa wanda aka matse shi a lokacin da ake ruku'i ko sujada, ko kuma ya samu rafkanuwa ko gene ya kwashi, bai samu daman yin ruku'i ko sujada tare da liman ba, in yana da tabbaci zai iya yin sujadan ya riski liman kafin ya kulla wannan raka'a, ko zai sujada ya riski liman kafin ya kulla raka'a ta gaba, to yayi. In ba zai ba, ya yadda wannan, me sunan shi, raka'a, ya yadda wannan raka'an ya bi liman ko. To aka samu matsala, to kaga an maka tanaji. To amma abin da zai taimaka maka a kai sallan kalami lafiya shine mai apply wa'annan technicalities din. Allah ya sa mu dace. Saboda haka sai ya ƙawata sallah, ya ƙawata karatu, ya gyara komai da komai, amma yana son mutane ne su yabe shi. Shi yasa hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai bawan Allah, bawa Allah zai tashi yana yin sallah, daga lokacin da ya ce Allahu akbar har zuwa assalamu alaikum, mala'iku tsine mishi za su dinga yi. Me yasa? Saboda riya yake, ba ikhlasi a ciki, ba dan Allah yake sallan ba. Shi yasa ai Allah ya ce fa wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yura'un. To kaga ko duk wanda aka ce narkon azaba, wannan wadi na wutan jahannama ta tabbata a kansa, to ka san ko tsinanne ne ko Allah ya nesanta shi daga rahama. To haka manzo Allah ya ce mala'iku za su dinga tsine mishi sai ya sallama. Me yasa? Saboda sallan da yake ba dan Allah ba. Saboda kagariya tana da hadari, Allah ya tsare mu daga sharrinta. Malam yake cewa aw ya tasaddaqa, ko ya sadaka, li ajali an yumdaha, dan a yabe shi, a cewa ne mai kyauta ne, wa yuthna alaihi, a yi yabo a gare shi, a dinga yaba mishi, kai ai yana kyauta, ai wane mai kyauta ne, kamar yadda ake cikin wannan matsatsi da halin rayuwa. Allah ya saka ma wasu, Allah ya saka malamanmu da alkhairi. Da yawan wasu daga ciki, musamman na Bauchi Bauchin nan, kaga sun fito da kaya sun raba ko guruntumin, Allah ya ƙara mai lafiya, buhu 1000 ya raba, miliyan 40 akalla. To kaga wannan yana rage raɗaɗin talauci. Dutsen Tanshi ma haka yi ko, shi ma da ya fito gidan bursuna, kurkukun da aka kai shi bisa zalunci, shi ma abin da yake ya raba mutane abinci. Haka suke. Ga wani ɗan ƙwallo can a Kano, shi ma haka, Ahmed Musa ko, shi ma Allah ya saka mai da alkhairi akan abin da yake na alkhairi. Layinsu, makotansu, haka yake bin su da kyauta da sauransu. An gane? Allah sa sauran su ma su ɗauki saiti, sauran mawadatan 'yan kasuwan da sauransu. Amma abin da zai baka mamaki, mawadatan mu sai hankali, Allah sai hankali. Allah ya musu saiti, Allah ya raba mana asirin mu kuma. Malam yake cewa kanu yusana salatu wa yata sadaka bi ajal an yumaddaha wa yuthna alaihi. Allah ya ji kan Malam Jafar. Shi ɗaya daga cikin karatutukan su yake cewa akwai wasu suka je MSS, suka je neman taimako a gurin wani mai dukiya, sai ya sa musu rana ya ce zo su karɓa. Da ranan ya zo suka tafi, ya fito falo ya zauna, suka ce sun zo ne akan abin da ya zo da su kwanaki, ya ce su dawo yau. Ya ce to ina yan gidan jarida, ina masu ɗaukan hoto? Babu. Ya ce haka kawai kuke tunanin babu kuɗi na haka ku kunshe ku tafi, ba yan gidan jarida, ba yan gidan TV da rediyo. Ya ce ba ku shirya karɓa ba. Kaga shi na so a tallata shi ke. Mana yake cewa au ya talaffara bi dhikr, ko kuma ya zo ya dinga lafazi, ya rinka furta zikiri, wa yuhsina sautahu, ko ya kyautata sautinsa. Nan zikiri, ka zo kana yin zikiri dan a gane kana yi, kaga shi mari yana shiga ciki. Zikiri ai kana yi tsakaninka da Ubangiji ne. Abin da ake so ka yi, ka jiyar da kanka. An gane? Ka jiyar da kanka. Allah ba nesa yake da kai ba da iliminsa, an gane? Amma nesa da kai da zatinsa, amma kuma yana jinka. Duk yadda ka magana, Allah madaukakin sarki yana ji. Balle kuma a ce wanda zai yi bari mu idan mu ba sa shi yana zikirin, yana yi ko suna yi, suna yi, ka zo wucewa su daga murya, bari su baka haushi. To ɗayan biyu ne, in ka ji haushi shikenan sun more, in kuma ka ji haushi ba sun ɓata biyu. Ba ka ba ne? Su suna ɗauka za su yi ne don su more, don za ka ji haushi. Bai su san in kana yin abu ba daidai ba, Ahlus Sunna suka ce ba daidai ba ne, ka zo ka dage kana yi, wallahi tausayin ka suke ji. Wallahi ba wani abin da za ka yi na ba daidai ba wai ka ce kana ba Ahlus Sunna haushi.
In kaga sun faɗa, ai hikimar da awon a gudu tare ne a tsira tare, iyakanta kenan, ba ta wuce ka. Amma mu yi dan mu ba su haushi, to tun daga nan ai ka baras, kaga sai ka zama cikin wanda da Allah yake ce musu amilatun nasiba. Kuma a ƙarshe me zai faru? Gashi kayi aikin, ka gaji, kai zuba, ka sharban, ka wahala, ka kasa zaune, ka kasa tsaye, ka yi tibis, amma tasla naran hamiya, tasla au tusla, zai shiga ko za a shigar da shi wuta wanda take mai tsananin kuna ranar gobe kiyama. Allah shi kara masa, Allah shi tsare mu. Kuma a cikin ce laysa lahum ta'amun illa min dari, kaya shine abincin, la yuthmin wa la yughni min ju. Idan ya sa a baki ya tauna, baya sa kiba kuma baya wadatarwa daga yunwa. Me yasa? Saboda cikin ka ba zai ɗauka ba, bai zama. Kayan na bala'i ne, in ka haɗiye ko in ya haɗiye, ragargaza kayan cikin yake, yadda ka ga ka zuba ma injin niƙa masara ko wani abu ya fito maka da shi, haka zai watso duk abin da kayan cikin ta baki, ta hanci, ta dubura, ta kunne. To kaga ina ƙoshi, ya kuma za a ce za a yi kiba? Allah ya tsare mu da azaban wuta. Malam yake cewa aw ya talafu bit aw wa yuhsana sautahu bi tilawatin, ko kuma ya kyautata sautin shi, ya ƙawata sautin shi da karatun Qur'ani, li ajali an yasma'uhu, dan wani an yasma'uhu nas, dan mutane su ji shi, fayathnu alaihi, sai su yabo a karansa a gare shi, wa yamdahuhu, sakanan kuma su yabo duka. Athana da almadahu duk yabo ne a Hausance, an gane, su yabo, su jinjina mishi. Wa riya'u, malam ya ce ita riya idza la khadat al amal, idan ta cakuɗe da aiki, abdalaha, tana rusa ta. Sai dai a nan aiki ya kasu kashi biyu: akwai aikin da farkonta take da alaka da karke, akwai aikin da farkonta bai da alaka da karke. To ya danganta da wani irin aiki ne suka cakuɗu da riyan, sai ta rusa shi gaba ɗaya ko ta rusa wani adadi. Aikin da farko ke da alaka da karke, kamar sallah, farkon shi na da alaka da karke. Idan tun daga farkon kabbaran ka na harma, idan baka ɗauko saiti ba a raka'an farko ta bare, to shikenan, ko kayar sauran ko in daidai baka da sallan ba ta yi ba, tana da naƙasu, ba ta cika ba. Azumi farko na da alaka da karke. In ka ɗauko tun daga fitowar alfijir har sai rana ta faɗa, kai kiyaye ka'idojin, sannan zai zama za ka yi azumi, azumin ka ya kai. Ina fata mun gane haka. To irin wa'annan aikin, kamar sadaka a dunkule, kai ne zaka ba da sadakan miliyan 1, sai ka ɗauka a dunkule ka ba da. To irin ta shiga cikin sallanka ko ta shiga cikin azuminka a kowane gaba, ko ta shiga cikin wannan kyautar naka dunkulalle, sai ta rusa ta gaba ɗaya. Ka'idar ke. Amma aikin da farko bai da alaka da ƙarke, kamar karatun Alkur'ani misali, kamar zikiri, kamar wancan sadakan, in ka kakkasa shi miliyan 1, ka kakkasa 100,000, ɗari ɗari, ka ga gida 10 kenan. 100,000 farko da 100,000 na biyu ka ba da fi sabilillahi da ikhlasi da komai, kana da ladan su. A nan ukun sai riya ta shigo, to wannan sai ta rusa ta. Sai zam ita da riya yadda take ma aiki shine kamar haka: ina doya ko dankali, a ce sankara ta kama shi, doyan ya rufe ko dankalin ya zama bakin kirin, to kaga ba na mora a ciki. In an yanka kan yarwa, tsakiyan baki, karken baki, to haka ne take ma aiki dunkulalle, bata shi take gaba ɗaya. Mutum zai tashi babu komai tare da shi, sai zama kaman kasa mai kwanci, ta fito daga kan kwanta, ta zo ta tsaya, ta mugirkiɗa ƙasa, ta kwashi minti 30 duk tana ta tara kura, tana ta tara kura. Amma tana tashi me take? Tana koma kan kwanta da wannan kuran, tana tashi girgiza take ta kakkaɓe, sai ta koma fanfaran fan. To haka shi ma aikin da yake farko ke da alaka da karke, kana yin shirye ta shigo sai ta rusa maka, mutum ya koma bai da koda kwayan zarra a ciki. Amma shi karatun Qur'ani misali da zikiri, in ka fara aya 10 da ikhlasi sai a karɓa, aya na 11 ka ƙawata sautin ka saboda wani ya shigo, sai daga nan ba za ka sake samun ladan ba sai lokacin da ikhlasin ka ya zo. Malamai suna ba da tarihin wanda daga cikin magabata wanda shi shekara 20 ya yi bai taɓa ganin ƙiyan kowa ba sai liman. Me kenan? Yana sahun farko. A ranan nan da ya zo sallah sai ya samu kan sahun farko ya cika sahu na biyu. To sai ya rinka jin kunya, ai yanzu mutane za su gan shi ba kima ba daraja, yanzu yau ya dawo sahu na biyu. To haka ya samu kanshi cikin wannan tunani da tararrafi a cikin sallah. Amma Allah da ikon shi, kafin liman ya ce assalamu alaikum, sai hankalin shi ya dawo jikin shi. To me na shirin jin kunyan mutane? Ba dai sallah ya zo yi ba, dan wa zai sallan? Ba dan Allah ba? To yabo da zargi ya ɗaya ne a gurin shi.
A ce ka koma sau na 10 ma. Ana liman na assalamu alaikum, ya ce ya Ubangiji, na gode maka ya Allah da baka kashe ni a cikin shekara 20 ɗin nan ba. Da ka karɓi raina a cikin shekara 20 nan, na san ban da ladan sallah ko kwara ɗaya in na zo wurinka. Malamai suke cewa bai bar duniya ba sai da ya maimaita sallan nan na shekara 20. Me yasa ya haifar musu ta samu wannan matsalar? Saboda lokacin da ya gan shi a sahu na biyu ya dinga jin kunya, yanzu girman shi ya faɗi. Ashe ƙoƙarin shi kullun ya zo sahun farko, ashe ba dan Allah yake ba, yana yi saboda mutane. Nan ne matsalar riyar ta shigo. To wannan shine matsalar. Sai dai kai aiki a yabe ka, ka ji daɗi, ba shine kuma yake nuna riya ba. Hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cewa duk wanda kyakkyawan aikinsa yake faranta mashi rai, ka zo ka yi sallah ka rinka jin daɗi kana murna, ka yi sallah ka bauta ma Allah, ka yi azumi, ka sha ruwa kana farin ciki, ka yi sadaka, ka yi kyauta, ka rinka jin daɗi da wannan dukiyar naka da ka cire ka ba da fi sabilillah. Mummunan aikin shi ya ɓata mare, ka zo ka saba ma Allah ka ji hankalinka ya dubu ya tashi. Manzo Allah ya ce wannan alama ne na cewa shi mumini ne, alama ne na imani. Sabon Annabi suka ce ya Rasulullah, mutum ne ya aiki, bayan aiki ya gama sai aka yabe shi, an ce fi sabilillah, sai ya ciro miliyan 1 ya ba da, ya ce ga nan me ake buƙata, aka ce 800,000 ne, zai ce to ga miliyan 1 misali. Ko wani irin aiki kai shikenan sai a yabe ka, sai a yabe shi a ce madalla an gode, Allah saka da rere, a kwarzanta shi a yabe shi, ka ai irin ku ake so, idan da irin ku a Najeriya ai da ba a shiga cikin kangi da wahala ba, aiki za a yi mata operation gashi duk an si ya ba da 800,000, miliyan 1 ma ya ba da, ya ce kaza kaza. To sai wannan abin sai ya faranta mishi rai. Aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan kuma fa, sai ya ce ai wannan tilka ajil bushrul mu'min, wannan bushara ne ga mumini na dun daga duniya. To kuma me kake tunanin ya je lahira? Kan ba mawan sai ya fi haka. Ya ce wannan bushara ne na gaugawa wadda ake ma mumini tun daga duniya. Na fata mun gane. Allah madaukakin sarki ya tsarkake mana ayyukanmu. Malam yake cewa wa riya'u idza khalat al-amal abtalaha. Mun bayani yadda take batawan. Qala Allah ta'ala, Ubangiji ta'ala ya faɗa cikin suratul Kahfi, faman kana yarju liqa'a rabbih, duk wanda ke kwaɗayin saduwa da ubangijinsa salin alin, falyamal amalan salihan. Ubangiji ta'ala ya ce ya aikata aiki na ƙwarai. Menene amalan salihan? Malamai suka ce shine aikin da ya cika sharuɗa guda biyu. Ma kana khalisan, abin da ya kasance kayi dan Allah da ikhlasi. Saboda haka dan Allah, in kayi aikin dan Allah, Allah ka nufa da aikin, to shine amalan salihan. Wannan sharadi ne wanda ke sa Allah ya karɓi aikinka bayan imani a matsayin sharadi na farko. Sannan sharadi na uku, khalisan, suka ce kuma ya kasance sawaban, ya zama ya dace da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Ko da kayi dan Allah ne, ko da kana da imani kuma kayi dan Allah, amma ɗibi da ka kai ba kai yadda Annabi ya koyar ba, ba ka da lada, Allah ba zai karɓa ba. Me yasa? Saboda Allah ya hukunta cewa sai ka bi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sannan me? Sannan zaka hanya za ta kulle maka. Wa man yuti rasula faqad ata Allah ko? Ubangiji ta yake cewa fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasul ko? Zalikal kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin ko? An gane da kyau. Ma atakum rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu ko? Alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, addu alaiha bin nawajiz ko? Kullu ummati tadkhulul jannata illa man aba. Sabai suka ce wa man ya aba ya rasul? Qala man ata'ani dakhala al-janna wa man asani faqad aba. To kaga ashe kenan idan kana son aikin ka ya zama khalisan, sai ya cika sharuɗa guda nawa? Uku. Na farko ya zama akwai imani, na biyu ya kasance kayi dan Allah, Allah ka nufa da shi, na uku ya zama kayi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Allah ya sa mu dace. Shi yasa ta'ala ya ce fal ya'mal amalan salihan, ya aikata aiki na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kada ya shirka wurin bautan ubangijinsa da wani. Malamai suke cewa ita riya ake magana a nan, wala yushrik, kada ya riya, ya hada Allah da wani cikin bauta, saboda Allah shi ganiyun, shi kamallalle ne, cikakke ne. Allah baya son ka hada shi da kowa, kamil ne shi, to yana son duka ne gaba ɗaya, saboda shi mawadaci ne. Na fata an gane. Yanzu ko kai ne za ka fita, direban ka zai ja ka ku tafi ka Abuja ko ku tafi wani wuri, ku da an gama shikenan sai ta kawo abinci, A kwano, sai ta ce ga nan kai da direban ka ku ci ku raba. Lalla za ka ci kai? Ayan ka isa ba za ka ci ba. Ko za ka ci? Ba za ka ci ba. Har in ka isa ba za ka ci ba. Sai ka ci ya ci doka ya cinye, ka ci girma. A ce ka kai ma mai martaba sa guda ɗaya, ka ce ga yanayin ya raba shi da fadawan shi da sallah. In har akwai izzan, akwai ginan da Allah zai zo kawai ya ce to ina sanda a yanka a ɗiba man nawa, sarkin dogare a bashi nashi, wani wani a bashi nashi, zai yi na. To Allah baya so ka haɗa shi da kowa wurin bauta. Shi yasa in kuma ka tashi aiki, to wancan shakiyin tsohon ba zai baka ba, zai dinga zo ya dinga ɗarsa maka wannan riya ɗin. To har zuciyarka sai ta dinga yaƙi da shi har sai ka gama wannan aikin. Wallahi ko sallan kake yi, zai rinka ce maka ayi kaza, yayi kaza, ayi kaza, aha, ai za a ce kaza. Yana kawo maka kai rejecting, yana kawo maka kai rejecting. Ka mai da zuciyarka da wasu wasin shedan kaman ƙwallo da garu. Mun san ƙwallon pies ko pies ne ko suke cewa, wanda da ake yi a ɗaki a wani wuri, me pies ko? Yawa, ku ne yan bokon dama. Ana buga ta haka ko wannan ya zo ya buga shi, ba a fili ake ba, a garu ake wani wuri haka zagaye. To da Allah idan ta taɓa garin tana maka tana tsaya, ai da ta taɓa garin me take faruwa? Dawa take yi. To ka mai da wasu wasin shedan kamar wannan ƙwallon, ka mai da zuciyarka kamar garin da ƙwallon tana buga za ta watso ta. Shedan na ɗarsa maka ka fatili da shi. Wannan aiki ne kuma na zuciya har ka gama abu. Ka roƙi Allah maɗaukakin sarki kuma ya karɓa. Allah ya karɓa mana ayyukan. Wa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce akhwaf ma akhafu alaikum ashirkul asghar. Manzo Allah ya ce mafi tsoron abin da nake jin muku tsoro, nan da sabai yake magana, ya ce karaman shirka. To ka ce babban ba, babban ita zahiri ne, duk wanda ya hauta ya santa. Kana yin babban shirka ko mun dakikancin mutum ya sani, sai dai kawai yayi na zakara. Allah a lokacin da ya tono ƙwaya ya kira macen ta ɗauke, ba ya san ƙwaya ba ta ba. A lokacin da ya ci karo da kuma dutse ya haɗiye shi, ba ya san dutse ya haɗiye ba. Shi ya san ba abinci ya ci ba, dutse ya ci. To akwai mutane da yake da wannan sandarewan zuciyan, ai sun san abin kuskure ne, barna ne, shirka ne, amma wallahi za su yi saboda biyan bukatansu. In dai bukatansu za ta biya shi kenan, duk wani abin da zai biyo baya na sakamako ba ta kai suke ba, saboda ba su san matsalar ba, ba su san wane ne Allah ba. Sun mai fifita duniyarsu akan lahira. Kalu, sabbai suka ce ya Rasulullah, wa mashirkul asgar? To kaga nan yana ganin babban shirka wanda shine ke fitar da mutum daga cikin musulunci. Mun faɗa a baya kamar yadda malamai suka kawo, in ko mutum ya shiga wuta baya fita, tana rusa aiki gaba ɗaya. Kuma ita samanin da ita ba ta rusa aiki gaba ɗaya, sai aikin da ci karo da ita. To amma manzon Allah sai ya kauda wannan, sai ya kawo musu wannan karaman. Me yasa? Shine dalilin da na faɗa. Malamai suka ce saboda ita riya, shirka, kana babba kana yi zaka gane a ba karar take, amma ita riya ita ke da matsala. Qalu ya Rasulullah, wa mashirkul asgar? Menene karaman shirka? Manzo Allah ya ce ar-riya'u, ita ce riya. Hadisi ne Imam Tabarani ya rawaito, haka nan Bagawi ya fitar da hadisin a cikin mai Sharh Sunna ɗinsa. Saboda haka mun san me ake ce ma riya. Wa minhu, malam ya ce daga cikin abin da ake ce ma riya, al'amalu li ajli tama'id dunya, shine mutum ya aiki saboda wani kwaɗayi da sa rai da fatan samun wani abu kashin miya a duniya. Ya zama kana yi ne dan wannan duniyan kawai. Shi yasa Sheikh Muhammad bin Abdul Allah ya mishi rama a cikin littafin Kitabut Tauhid babu guda ya fitar, babu man arada bi amalihi dunya, babu man arada bi amalihi dunya, babun abin da ya zo na nasoshin shari'a game da wanda ya nufi aikin shi da duniya. Wallahi nan malamai suke cewa hatta karatun boko kar ka taɓa yin shi don duniya, ka musuluntar da shi. Kai a matsayinka na musulmi ka musuluntar da shi. Me za ka karanta? Ya ke so karanta? What do you want to become in future? Eh? Barista ko? Kana son ka zama lauya. To ƙarancin lauyanka ya zama manufarka ba don wai saboda lauya wani field ne wadda ake samun kuɗi ba. Likita zan karanta wai ba saboda wani profession ne wanda ake samun kuɗi ba. A'a, ai zan yi lauya ne saboda in wakilci addini na. An gane, in wakilci addini na da ƴan uwana musulmai, saboda idan ba mu yi ba Za a yi mana cin kaca, ba mu da yadda za mu yi. Ya zama wannan shine manufarka. Zan karanta likita ne saboda mai in wakilci addini na, in taimaka ma wanda suke ba su da lafiya da ilimin da Allah ya bani. Shine matsalar. To wallahi za ka ɗauki jakanka ka rataya, ka hau kan hanya, ka tafi ka dawo, Allah yana baka lada. Ka zauna a hall kai receiving lecture, ka dawo, Allah baka lada kamar wanda ya je islamiya. Saboda manufar innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Ka daure wannan hidiman naka da me? Da tunani mai kyau. Turanci zan karanta kawai saboda a ce kai bature ka iya speaking? A'a, saboda in wakilci addini na ta nan. Saboda idan ba mu iya turancin ba, sai a sai da mu muna zaune muna zama durun durun. Ni na ga haka 89 90 ina Zamfara, a 98 99 ina Zamfara, a irin shagunan nan da ake a yi ɗakuna a ciki. Misali, akwai wani chemist da waye-waye da wasu ka zo da shi, wanda like visiting doctor ɗin da yake zuwa chemist ɗin da yake babba ne na wasu mutane, an kasu MZ, an kasu waye-waye, wa'annan familin dai. Ina tsaye, wata take tsara ɗakin mace ce, chemist ɗin mace ce, likitan da yake zuwa shi kuma namiji ne. Na fito daga inda nake ina tsaye, sai na ji suna taɗi a can. To da Hausa suke magana, irin Kiristocin madadin nan ne nan wurin baya-baya, irin mai sunan wannan dutsen Kwatarkwashi ɗin nan. Suka ɗauko ta suka bata. Da suka zo suna magana, sai ga na fito. Abin da ya ce mata yana jin Turanci wa ni da nake tsaye. To da yake in za mu gaisuwa da mu da safe akan kana cewa "Good morning, good morning" ake cewa, ko kana cewa "Good morning, how are you?" kaza kaza kaza, irin wannan dai. Sai ta ce mishi eh. To da zai canza murya, zai canza yare ne ya da Turanci, su yi gama maganar da suke yi a gabana, duk da yake zan ji amma ba zan san abin da suke faɗe ba. To amma da ta yi mishi haka, eh, ba san kuma Allah ne ya mun baiwa, ina jin kyas ina ji ba, ya faɗo kunni na. Wallahi inda sai ya fasa maganan, ya juya ya tafi. To amma idan da dundurusu ne misali, kaga ai sai a ci kasuwanka kana zaune, a mocking ɗinka kana zaune, ba yadda ka iya, ba haka ba ne? Wata mata, wani abokin mu yake bada labari a nan Tudun Wada, wurin masu gyaran waya, wurin masu service na masu network. Wani ustaz ne wallahi ya tafi, shi ma ustaz ne, amma shi ma Turanci a bakin shi kaman wa, kaman man gofa. Ya je yana ta ƙoƙarin ya bijirar da bukatun shi, amma suka raina shi, suke ta mai haka wulakanci, suna dariya. Wallahi ya ga abin da ya bata mare kawai shi kenan landanan kawai shi sai ya juya murya, sai ya diran musu da fada. Da ya diran musu da fada akai, shi ya ceci wannan, suka dawo suka juye, suka dawo suka saurare shi. Saboda haka ko me za ka yi, ka yi saboda wannan. Wani abokinmu a can yana nan dare, Haruna suke ce mishi, yana Manda ne. Abokin shi, mamar shi irin tsofaffin yan bokan nan, ka san da tije ne zaka gansu, wanda suke aji bakwai. A ɗaya daga cikin asibitoci ta hau express, ya je shigan sauri da ita, kafanta ya samu matsala, aka kai ta asibiti. Likitocin suka zo, nurses din suka zo, su ne cewa sai suna juya ɗaya, suna magana da yare, yaran su ɗaya. Ɗaya ta zo, su uku, sai zan ba ta jin yaran su, sai dole su yi magana da me? Official language shine Turanci. Sai suka juya magana da Turanci, sai suka ce, "Eh, kin ga ko kafan nan zai gyaru kai, amma kawai a gaya musu ba zai gyaru ba, a bari yan uwanta su zo kawai a ce su sa hannu kawai a yanke kafa, kawai ta zama gurguwa." Arna ne, ita kuma musulma ne. Tana kwance take gaya ma ɗanta, sai ta ɗago ta ce, "What?" Ai ɗan boko kenan, idan abu ya bashi ya sai ya ce maka "What?" What ɗin da ta ce, an gane, ta sa exclamation a gaba ko shikenan suka watse, ba su dawo ba. Ta ce likitan zai zo. Da ya zo ta dinga tsitsiya, ba ta kwana asibitin ba, dole aka canza mata wuri. To nan ina gaya mana ne dai a taƙaice, duk abin da za mu yi mai bisa manufa. Kar mu bi duniya kawai mu ce za mu yi don duniya ne. Wallahi idan kai karatunka ko da na boko ne dan Allah, dan manufan addininka da al'ummanka, insha Allah ba ka tashi haka nan banza, ba ka tashi. An gane da kyau? Ko kamfani za ka yi, ya zama kayi ne saboda me? Saboda al'ummanka. Wannan mutanen za ka ɗauka ka taimaka ma musulunci, rage masu me, masu buƙata da zaman banza. Ai kaga ƙasa zai kyau ko?
Ya zama manufar kenan. Duk abin da za ka yi ya zama ka musuluntar da shi. Kar mu yadda mu yi wani abin da yake out of cycle na musulunci, muna ganin ai duniya ne kawai. Wallahi kan mu yi wannan. Shi yasa malam yake cewa mutum ya aikata wani aiki saboda me? Buƙata da son da kwaɗayin wani abu na duniya. Kamar ya hujju, kamar mutum ya aikin hajji, au yu'adhdhinu, ko kuma ya rinka kiran sallah, au yu'ammun nasa, ko kuma ya limanci mutane da ajilil mali, saboda dukiya, au ya'malu. Misali mutum ya ce zai je, akwai inda ake zama an je aikin hajji, in kana zaune za a zo a ije maka ƙunshi, ko ba haka ba ne? Ah, yanzu ba a yi. Ina ce matan nan da aka ce miliyan kazan nan, ai ƙunshi aka ije mata kawai.
A'a, tsinta ta yi ai.
Tsinta ne?
Tsinta.
An game shi?
To ni dai muka bar kusa.
To ni fa tunani na ya fara canzawa ne. Ina kyauta zaton tsinta ta yi.
A cikin wallet.
A cikin wallet ne?
A cikin wallet ne.
Ok. To kila ka sani da sauran kayayyakin ne a cikin wallet din, ko tsuran kuɗin ne ka sani, ko an sa mata a wallet ne? Ah, Allah ya ji kan Malam Musa.
Na.
Malam Musa a Madina ya ce sun tafi aikin haji, wani haka kawai yayi rana ne ta ishe shi, yayi haka yana kara rana kawai, sai ya ji wani abu a hannun shi yayi haka, sai ya ga ƙunshi an ije mai. Ya zo sai akar makallawa, kaji kaji kaji, ya ce kaji abin da ya faru, ni na kara rana kawai sai aka ɗora mana abu ne. Ya ce kai, zakka aka baka, ka ci halak malak ɗinka. Shi kenan. Ai su suna wadata, ba irin mu ba ne.
To ai yana da bambanci.
A misali, a na ce ai ba na ce maka haƙiƙani haka ba ne. Ai sukan zo su ajiye mutum ko su wuce abinsu.
Na.
Yawwa, Allah ya samu dace.
Ko anan ma haka.
Ko anan ma?
Ko anan yi biyu.
An yi ko?
Wani mutum yana zaune ba yi da komai. Yana da kawai ba ma yi gida. Yana da aka ba aka dinga mishi kawai sai wani miliyoyi.
Shi kenan.
An gina masu.
Kaji ba? To mutum ya yi duk wa'annan ayyuka saboda dukiya, au ya amalin ilma, au ya ta'allamu ilma a shari'i, ko ya neman ilimin shari'a, ilimin addini, ko au ya jahidu li ajli mal, ko kuma ya yi jihadi saboda dukiya. Saboda haka zai koyi ilimin addini ne ya zama malam, saboda an kawo zakka a ce za a ba su, misali irin wannan. In ba a bashi ba kuma ya jawo shi. Au ya jahidu li ajli mal, ko ya jihadi saboda dukiya. Mene? Saboda irin ganimar da ake samu a raba. Ya ce kala nabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah yana cewa, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya faɗa, ya ce ta isa abdul dinar, ya ce bawan dinari ya halaka. Wata isa abdul dirham, ya ce bawan dirhami ya halaka. Ka ce bawan naira da kwandala duk sun halaka, sun taɓi. Haka annabi ya ce. Me yasa gashi bawan Allah ne, amma manzon Allah ya juyar da shi ya koma bawan dinari? Me yasa manzon Allah ya mai da shi bawan dirhami, bawan naira, bawan kwandala? Suka ce saboda shi mutum ne wadda ya kurumce, baya ji baya gani. Ina ka fito neman kuɗi, ina za ka neman kuɗi? Shikenan. Duk wani abu na addini ba ruwan shi, shi dai kawai duniyan shi. An gama sallah ma in ya zo tasbihin ma ya gagar, kawai za mu je ai duniyan ba zama, ba zama. Alaƙan shi da Ubangiji ya yi ƙoƙari ne a awa 24 ya ba Allah minti 25 ko 30, sallolin nan kawai kenan. Baicin su bai da wani lokaci da zai ba Allah. Kuma gashi mutuwa ba ta ba da notice ta ce an jima zan ɗauke ka. Ya ce ta isa abdul dirham, ta isa abdul hamisa, bawa riga ya halaka, ta isa abdul hamila, shi ma riga ne, wannan rigan da ake sa na alfarma shine shi ma suka ce ai shi kawai burin shi duk wani sabon yadi, duk wani sabon yadi da ya shigo zai siya ya ɗinka. Shi burin shi kenan a ce ya sa kaya mai tsada. Duk wani latest suna nan suna bin intanet, duk wani latest na takalmi zai sa, duk wani latest na hula zai karɓa, duk wani latest na yadi zai ɗinka ya sa. Ya zama kawai shi ba abin da ya sha mushi kai a sauran hidimomi in ba da waɗannan ba. Shi dai kawai a ce wane akwai shi da shiga, ɗan wanka ne. Yawwa, ɗan wanka. Eh, za ka ga Allah ya tsare. Ta isa abdul hamila, ta isa abdul in utiya radiya. A cikin hawa da saukan shi, idan aka bashi abin da ya sa rai, radiya, sai ya samu natsuwan zuci. Wa in lam yu'ta, idan kuma ya buga bai samu ba, shikenan sai a samu akasin haka, sakhida, sai ya fushi, ya fusata, hankalin shi ya dugunzuma. Saboda me? Saboda yayi na langa kenan. An gane, ya je ya turbuza hannun, yayi laliban, amma bai kamo kifin ba.
Saboda haka zai dawo gida da mene? Da bakin ciki, saboda manufan shi ne ya je ya lalube ya kamo mene? Kifi. Ba Allah ba dan Allah ne bai tafi yi aikin, a'a, yayi aiki ne dan a bashi. Na fata mun gane. Allah madaukakin sarki ya tsare mana imanin mu. Lokacin mu ya daidai?
Yayi.
To sai mu tsaya anan insha Allah, saboda in mun tashi zancen Ibn al-Qayyim tana da tsawo, ya kamata mun ɗauke ta mu kai ta har karke. Da fatan abin da muka karanta daidai, Ubangiji ta'ala ya sa ya zama hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Kuskuren da muka yi, Allah ya nuna mana kuskure ne, ba mu ikon gyarawa. Ni da ku gaba ɗaya, Allah ya mana tarayya a cikin lada. Allah ya karɓa mana ayyukanmu, Allah ya rufa mana asirinmu, ya shirya mana zuriyarmu gaba da baya. Allah madaukakin sarki ya rayar da mu musulmai. Allah madaukakin sarki ya karɓi zukatanmu, ya karɓi rayukanmu a cikin imani. Allah madaukakin sarki ya ba mu sabati a lokacin da muka kwanta a cikin kaburburanmu, ya tashe mu a ƙarƙashin tutan farin jaka da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ala wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.